الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 'Yan jarida, sauran abokan gwagwarmaya, musamman kwamiti na yaƙin neman zaɓe a mataki na farko wanda aka samu da ƙorafe-ƙorafe, musamman da sammaci da aka wasu ƙungiyoyi suka yanko suka yi ƙarata akan rashin kila bayyana takarata a mataki na 2023. Da farko dai, ba wai na ga laifin wa'annan ƙungiyoyi ba ne, musamman irin tunanin da hangen nesan da suka yi, suka kalli irin abubuwan da aka gudanar a ƙarƙashin wakilci na, har suka yi wannan gagarumin yunƙuri na tunanin cewa su kai ni ƙara, saboda kila sun ga jinkiri ko kuma wasu alamomi da suke nuna kila ba zan ci gaba da ainihin wannan ayyukan alheri wanda aka fara assasawa. To, ina musu godiya da tunanin da suka yi. Wannan ya nuna al'umma ce da take kishin ƙaramar hukumar Katsina kuma take buƙatar ta ga ci gabanta. Abin sha'awa da tunani, ba wai ƙarar bace ni nake tsoro ko kuma nake tunanin cewa ba a kyauta ba. A'a, ne abin da ya bani sha'awa daga ciki, da aka samu wasu mutane wakilan wasu ƙungiyoyi, ƙungiyoyi na mutane masu mutunci da kima da kirki, masu kishin ƙaramar hukumar Katsina, da suka yi tunani irin ayyuka na ci gaba wanda Allah ya bani dama na kawo su a ƙaramar hukumar Katsina ƙasa da shekara 3, wanda abu ne wanda ba ni sa ran akwai wanda ya kawo irin ayyuka na ci gaba a cikin wannan lokacin da na gabatar dangane da wannan. Domin irin wannan ayyukan idan muka gansu mun san daga Allah ne, kurakurai kuma mun san daga gare mu ne. Ba tutiya muke da cewa mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza ba. To amma a fagen siyasa, in ma ka yi kaza, ka yi kaza, ka faɗi ka yi kaza ɗin, mu ba muna nufin mun yi shi dariya ba. Sai dai amma muna kira da wa'annan ƙungiyoyi, irin yadda suka yi la'akari da wannan ayyuka. To ayyukan ba da ka kawai muke yin su ba, muna yin su ne da shawara al'ummar da ake wakilta, musamman irin ayyukan da muka gudanar. Shi yasa muka ba da fifiko akan ɓangaren ilimi da lafiya da ainihin matsaloli da muke fuskanta wanda suka shafi al'umma kai tsaye, musamman hanyoyin ruwa da gadoji da sauransu. Wanda duka ayyukan nan idan ka tsaya ka duba, ba wai dan jam'iyyar APC kawai zai amfana da irin wa'annan ayyukan ba. Ayyuka ne wanda mu muka yi tunani tare da mutanen kirki masu tunani na gari a ƙaramar hukumar Katsina, da masu ba da shawara da masu ruwa da tsaki wanda ke nufin ƙaramar hukumar Katsina da ci gaba, ba kila tunanin ni mi zan samu ba, wanda inda an bi al'umma da wannan ƙungiyoyin kila ba su yi tunanin su kai ƙara ba na ayyukan alheri za su tsaya zuwa gare su. Kila da an biye son zuciya an yi abubuwan da ake tunani, tunda ai ba mu kaɗai muka taɓa wakiltar ainihin ƙaramar hukumar Katsinan ba. Amma dai muna godiya da Allah ya ba mu dama muka zama ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin sun yi abin kirki, wanda ban tunani a tarihin siyasar Katsina akwai wanda aka taɓa yi ma wannan a matsayin wakili na cewa a yi ƙarar shi kawai saboda ana tunanin cewa bai zo ya yanki fom na takara ba. To ni rashin yankan fom ɗina baya da alaƙa da tunanin cewa wai yanke alheri ga zuwa ga al'ummar ƙaramar hukumar Katsina. Alheri ya kawo ni game da maganar ƙaramar hukumar Katsina, ci gaba ya kawo ni akan maganar ƙaramar hukumar Katsina. Kuma ni abin da na ɗauka wannan service to humanity ne, kuma abin da na ɗauka jihadi ne. Shirye nake ko da dukiyata ko da jinina da lokacina. A yanzu ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Wannan abin da muka kawo, in Allah ya yarda, somin taɓi ne, sauran yana zuwa idan har al'ummar ƙaramar hukumar Katsina suka sake ba mu dama ta biyu.
Wanda akasari dama majalisa abinda aka fi samu dama, idan har Allah ya maida ka a majalisa, kana da damar da za ka nemi shugabancin kwamiti, za ka iya neman har shugaban wannan majalisa. Ba wani abu ba ne, ai Allah ke da mulki, ba wani ke da shi ba. Kuma in dai ka cancanta, ka cancanta, gaskiya ba ta buƙatar wani ado dangane da abin da ya shafi wannan. Amma ina godiya irin yadda wannan ƙungiyoyi suka yi irin wannan tunani. Dalilin da ya sanya ban sai fom ba har suka ga cewa kila an yi jinkiri. Aikin al'umma shine dama abin da muke ciki, kuma wakilci muke ciki, kuma kowa ya sani akwai national assignment wanda ba kai ne za ka yanke kanka ba lokacin da za a tura shi. Sannan na biyu, ana cikin wata mai alfarma wanda mu muna kallon watan da mahimmanci, kuma mun san cewa akwai lokaci da aka ba da na sai da wannan da kullewa wanda zai kai har a gama wannan ibada lafiya. So mu ba mu haɗa ibadar da wani abu ba, shi sa muka bata muhimmanci har zuwa lokacin da za a ƙare. Kuma mun san shi ma wakilcin ai yana daga cikin abin da ya shafi addini. Dole a samu shugabanni, tunda ba kowa zai wakilci kai ne ba, dole a samu waɗanda za su wakilci wasu. Kuma wani abu ne wanda ba cewa kai kafi kowa ba. A wancan matakin Allah ka ce ke badawa, a yanzu ma Allah ke badawa, a bayan ma Allah yake badawa. Fatan dai da muke, wannan yunkuri da suka yi na zuwa kotu na ganin cewa ya kamata su yanki sammaci su yi ƙarata, to ina ba su haƙuri da su janye wannan ƙara. Na amsa wannan buƙata da suka zo da ita. Abinda al'umma take buƙata shine nawa, abinda take nuni a kai shine abinda nake tare da su. Ƙaramar hukumar Katsina ita ke gabana, ba ra'ayina ba, ba ra'ayin ainihin wasu few individuals ba. Ina rubin abin da ya shafi al'umma ne gaba ɗaya. Kuma na tabbatar da cewa da dattawanmu da shugabanninmu da waɗanda ke jagorantar mu ma a fagen siyasar, mun tabbatar da mutanen kirki ne ƙaramar hukumar Katsina suke buƙata su ga Allah ya sa ta ci gaba. Kuma mun samu shawarwari daga manya-manyan mutane, musamman iyaye da a addini, mun samu iyaye a masarauta, mun samu mutane iri daban-daban, stakeholders, mun samu ainihin mutanen da ake wakilta masu shekaru sama da mu, da daidai da mu, da ƙasa da mu, na ba mu haƙuri da lallashin zuciyarmu. Lallai sai an samu mutanen kirki a cikin tsari, sannan tsarin zai ci gaba. Kada mu damu da irin ƙalubalen da muke fuskanta. Annabawa dukkan kirki ai ya tike a wajen annabawa ne, amma sun fuskanci ƙalubale. So mu karan kanmu dole ne mu fuskanci ƙalubale, kuma nasara ta Allah ce, tana nan wurin Allah, tana wurin manzansa sallallahu alaihi wasallam, tana wurin waɗanda suka yi imani, wanda ko shakka ba ni da ita, in Allah su muna daga cikin imani, muna fatar mu samu nasara a kowane mataki. Wannan baya nuna a gajiyawa ko nuna cewa wani razani ko nuna cewa wata fargaba. Mulki na Allah ne, yana ba da shi inda ya so. Idan ya maimaita ya maimaita, idan bai maimaita ba babu wanda ya isa ya maimaita. Saboda wannan shine abin da ke fahimta ta, kuma ina kanta, kuma ina takara a yanzu maganar da nake. Kuma in Allah ya so, ina fatar Allah ya bani nasara ta biyu, a ga kuma irin ayyukan alherin da za su zo. Idan har za ka kawo ayyuka irin wa'annan ƙasa da shekara 3, to muna kyautata zaton Allah da idan aka sake ba da dama za a samu damammakin da suka wuce ire-iren wa'annan. Don wannan ke nuna cewa al'umma ta gamsu, tunda har ta je kotu ta ba da wannan, har kuma ta yi yunƙuri ta haɗo abin da ta haɗo, mai taro sisi da mai ikon da marar ikon duk suka haɗu, suka haɗo, suka ba da gudunmuwa, suka ce a je a sai fom. To ina godiya da wannan namijin ƙoƙari, kuma ina kira gare su da su je su kwantar da hankalinsu, su janye wannan magana ƙara da suka kai kotu. In Allah ya yarda, takara daga yanzu na yanke shawara, na amsa kira, ni al'umma nake ma aiki, al'umma abin da take buƙata shi nake buƙata. Inda ba wanda ya fito ya ƙara ta, da kila ba tunkari abin da ya shafi wannan al'amarin mutu. Amma wannan ya nuna min al'umma ta gamsu. To kuma kuskure ne al'umma ta ce ka zo ka yi, ka ce a'a, domin dukkan miyar da Allah muke nema, ba gwaninta ba ce, ba ƙwarewa ba ce, abin da dai Allah ya so shi ke kasancewa. Muna fatar Allah ya ba mu nasara, muna fatar kuma Allah ya zaɓa ma al'ummar ƙaramar hukumar Katsina da jihar Katsina da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya shugabanni na gari. Kuma Allah ya sa zaɓuɓɓukan nan da za a yi, a yi lafiya, a ƙare lafiya, a yi cikin aminci da kwanciyar hankali. Kuma.
Matsaloli na rashin tsaro da gwamnatocinmu da dukkan masu ƙoƙari su ga Allah ya kawar da wannan abu ta fuskar addu'a da dukkan matakin da ake bi wajen wannan, to Allah ya nuna mamu lokacin da mu za mu zama sillar kawar da wannan matsalolin rashin tsaro, zaman lafiya ya tabbata, a samu aminci, a sami ingantacciyar rayuwa da mu da 'ya'yanmu da ainihin generation na gaba da na gaba da na gaba. Ina fatar Allah Subhanahu Wata'ala ya gamsar da wa'anda aka yi wannan abu dan su, kuma yana ƙara ba su haƙuri. Muna fatar Allah ya sa hakan ya zama shine alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.